Take ya riƙe bayan mota.
Waye shi mai gidan?
Eh. Sai da tafiya ta tafiya mun fita daga ciki, sai wannan mutum sai gano shi ta jikin miro. Ita kaga wani barawo ya biyo mutum da kin san yawanci aka fito da kaya a kusa da Dansa Juice muke. To idan aka fito yawanci wasu da kaya, sai ki ga ana irin bi yan gurin marasa wannan suna musu ta kai tunanin shi ne dan har na sama ya tsula mai bulala.
Eh, suna suna sace kaya. To sai aka tunanin irin sai
Aka tsaya sai aka ga shi ne Ya taho ya ce wallahi sai an taho da shi Kano.
ya sha bulala kenan. Kai wannan rayuwa.
In ma na abin na ƙudura.
Eh, amma kin faɗa? Kin faɗa kin ce mijinki ne?
A'a, ban faɗa ba sai da ya gama shan wannan bulala, sai da suka zane shi tsaf. Sannan sai na ce ku yi haƙuri, tare muke da shi. Sai ɗan ya ce ko baban yaran nan ne? Na ce, ya ce da sai ki mana bayani.
Amma sai da ki sa maka zani.
A to ai ya ban haushi, ka zauna mana.
Eh, gaskiya. To kuma wancan kayan naku fa duk kun basa ta?
Ya taho ya rufo, sai ya sa ɗan mukulli ya rufo, muka ba komai a ciki a wannan katakon.
A'a.
Muka taho, muna zuwa ba jimawa sai ya koma ya je kwaso kayan, ya zo ya siyar, ya zo ya sai wani katon mashin da ake yayi mai wani katuwar fitila.
Mm. A nan garin.
A lokacin ma ₦150,000 ya sai da komai da komai ya baro garin.
To. Mm.
Muka zo aka zo zaman sulhu, yana faɗa baba ta tana faɗa.
Mm. Irin da yadda yake bai canja.
Mama irin yanda yake bai canza ba.
Na.
Sai mahaifiyata ta ce to yanzu sai an je kotu akan wancan jus, ita abin ashe yana ranta.
Mm.
Shi yasa yawanci idan ma'aurata suna abu ba ma daɗi ba ne ka dinga gaya iyayenka, kai sai ka manta su sai ba kaga kin ga an daɗe amma sai bata manta ba.
Eh. Eh, su ba su manta ba. Ai ba a irin wannan dama. Haƙuri ake. Haka ne.
Muka je aka je kotu aka yi daidai yanda za a yi.
Eh.
Daga nan sai muka fito daga wannan kotu.
Mm.
Da muka fito ashe ranta ya ɓaci.
Ita mahaifiyarki.
Ita mahaifiyata ni ban sani ba.
Mm.
Ranta ya wannan mugun ɓaci, sai na fito, shi kuma ya fito.
To.
Shi ma zai tafi.
Mm.
Tsautsayi. To duk dai abu da an yi shi na rashin wayo.
Mm. Mm.
Sai ya ce in hau mashin ya rage min hanya.
Ya rage miki hanya. Dama mashi ai da kuɗin ki aka siya.
Tsautsayi sai na hau mashin.
To.
Sai na baro ta a can, ashe na yi laifi.
A a a a a a eh.
Ashe na yi laifi ni da muka zo tare.
Mm.
Nan tana zuwa gida ta ce sai dai in yi tafiya ta.
To.
Ita ba ni ba ita, in rabu da ita da sauransu. To nan kuma sai aka koma ɓangaren hajiya.
Mm.
Kuɗin da ke hannuna na koma Ibadan gurin hajiya.
Gurin hajiya.
Eh, ashe da na tafi kuma da juna biyu nan ma a cikina, a jikina ban sani ba.
To. Mm.
Muka zo muna tare da hajiya, muna tare da hajiya, daga baya za ta zo, za ta dawo Kano, ta zo ta yi layya.
Mm. Mm.
Muka haɗu muka taho aka zauna gaba ɗaya a nan haddashi.
Mm.
Aka ce to kai ya al'amarin yake, aure naku gaba ɗaya yaƙi daidaituwa.
Mm. Mm.
Sai caye ai gabaki ɗaya shi zargi na ma yake.
To.
Daga zuwan mu a tuhume ni ina na samu kuɗi.
To.
Shikenan sai mahaifina ya ce ki duba girman Allah, a ina kika samu kuɗin nan?
Mm.
Sai na ce wallahi al'azim sana'a ne.
Kika faɗi yadda dai kika samu kuɗin.
Na faɗi diyan da ne.
Mm.
Na ce in suna so ma mu zo a je can ɗin, sai a tambayi wasu daga ciki.
Eh. Mm.
Shikenan suka ce duk ba za a yi haka ba, a yi haƙuri.
Mm.
Sai mahaifiyata ta ce in na koma ba da yawunta ba.
Mm.
Sai dai aka taushe ta aka bata haƙuri amma ba don taso ba. Nan dai aka mai maganar a daɗa kama haya, ce bai da kuɗi.
To.
Hajiya ta daɗa kama haya a sai siyo koko da sassafe, ya ce na ƙi tashi na ƙi motsi, kin san laulayin ciki.
To. Eh. Eh.
Wannan zazzafin koko sai ya juye min shi a jikina.
A kanki.
Na rantsi da Allah ya juye min shi. Idan ne magana ce zai ta dan ba zan manta wata ran haka na ɗauko fitilar kwai ya haɗa da mariƙin ƙarfen ya nannaɗe min hannuna.
Eh. Eh. Sai kuma abu ya fara duka kenan.
Sai abu ya zo da haka.
Mm.
Sai na ce mai to ni tun da kamun haka na san me zan ma, ya fita ya tafi.
Mm.
Sai na sa kayansa duka a cikin wata jaka, kayan sawarsa.
Mm. Mm.
Kawai sai na haɗa wa kayan makamashi.
Kika cinna wuta.
Na ce to tun da ya ƙona ni da koko, ni lafiya ta ya ƙona kayan sawa na ƙona.
Subhanallah.
Mai gida satin mu biyu ta ce za a yi mata gobara.
To.
Ita ma gida ne na gado, ba za mu cuce ta ba mu fita.
Mm.
Nan dai ga baki ɗaya wannan aure. Daga ƙarshe eh, mahaifiyarsa ta zo ta ci min mutunci waye da sauransu.
Daga nan kenan aure. Mm.
Ta ce idan na isa ma in je gurin gaban wan babana waliyin namu kenan.
Mm.
Tunda ana shakkarsa in je gabansa in ce ba na son wannan aure.
Mm. Mm.
In na isa daga nan ita kuma ta sa ɗanta ya rabu da ni.
Mm.
Na ce to kenan.
Haka kika ke.
Eh, ni ashe kamar in giza mai kan turuwa ta mun.
Ta miki eh.
Na je na samu baba, Allah ya ji rai wan mahaifina ke, na ce ya ce na ce na gaji da auren nan.
Mm. Mm.
Sai ta yi kika zo kika tunkare ni kike gaya mun, to ku zo gobe dukanku.
Mm.
Yanda aka hallara a can gidanmu nan ma sai aka hallara. Shikenan aka zo, to ke yaya kika ce? Sai na ce na gaji da aure.
Mm.
Sai ita matar wan baban na ta gidan namu sai ta ce ba haka ake ba, sulhu za a yi.
Sai na ce a'a, ni dai na gaji da wannan aure.
Mm.
To kai me ka gani? Sai ce shi yana son matarsa.
To.
Sai mahaifiyarsa ta ce to in zaka zauna da ita kuma ni kuma zan tsine maka.
Eh, sai ka zaɓa.
Sai ka zaɓa.
Haka aka yi kenan.
Haka akai. Sai wani ɗan ciwon wannan baba nawa.
Mm.
Malam shi aka sa ya ɗauko biro da takarda, saki nawa za a mata, dole a rubuta mata saki.
Mm.
Dan ta ce ba ta zauna da kai ba. Saki nawa za a iya ce rabi.
Rabi?
Eh, Eh, rabin ɗaya.
Ɗaya kenan.
Sai aka ce ai ba a rabin ɗaya. Ya zauna ya dinga kuka, iya burgima, iya tumani, iya kuka, ya ce shi wallahi ba zai sake ni ba.
Ya san darajar ki. Eh.
Ƙarshe dai malam aka sayi min saki ɗaya.
Mm.
Aka bashi takarda, aka ce ya bashi a nuna tun 12 na rana zai miƙo min takardar sai ƙarfe 2.
Tukunna aka bar
In ya miƙo takardar sai ya rungume ta, i kuka, i kuka, i gunji.
Yana tana.
Ni kuma ina nan gefe ne wata antina ma kitso.
To, yanzu wannan shine ƙarshe, ba ƙara komawa ba.
Wannan shine Wannan shine ƙarshe.
Eh, ba a koma ba.
Ba a koma ba. Kuma daga nan ina fita ma ya ce bari ya je ya samu a kurukura a kwashe min kana a kai min gidan mahaifiyata, haka akai.
Za mu so mu ji aure na biyu ya yake, amma kafin mu ji aure na biyu, yawanci masu turo mana da saƙonni akan kaddara ce ko ganganci, akwai gabar da wasu suka turo da sako cewa a cikin labarin ki akwai inda kamar kika yi almubazzaranci, inda kika kona kayan mijinki, wasu na ganin cewa bai kamata a cikin wannan kone-konen ba, yar hajiya.
A daidai wannan gaba ya kamata masu sauraro su mun adalci, duba da cewa yanayin da na shiga, tunda a lokacin sai in ce ga ƙaramin juna biyu, kuma kwana na biyu ma ban ci abinci ba.
Mm.
Kuma kasancewar a daidai wannan lokacin kin ga ya siyo ma tsiransa da gurasarsa irin ya ci bai bani ba. To ana dai wannan yanayi haka na ɗauko fitila, ga ƙwalamar ciki, Ga yunwa.
Kuma ga ƙwalamar ciki. Ga yunwa.
Ya fita, zai fita kai.
Mm.
To sai na ce mai ni ina jin yunwa da sauransu, sai cayi ba ni fitila, ni zan shiga ɗaki in ɗauki abu. Sai ni kuma irin na nuna ba zan ba da fitilan nan ba, irin ta kwai ta da.
Mm.
Sai ya haɗa sam daga nan dai shine dai irin da ya karɓi fitilar zai shiga ya haska, sai irin na nuna ba zan bayar ba, ya murɗe hannuna. To ni kuma a daidai wannan gabar sai na koma, daman ina kwance duba da yanayin laulayin ciki.
Haka ne.
To ashe fitar da yi tunda abi ne sai ya sauka gidan da yake kallon gidanmu ana siya da koko, wannan koko sai je ya siyo wannan koko.
Mm.
To ni na yi tunanin ni zai ba dan har na sa rai. Sai dinga sa cokali, wani irin babban cokali, ba ban da wannan da ake cin abinci.
Mm.
Ya dinga yaryaɗo min shi yana zuba min ko kwamfa cikin irin roban nan da ake fura da nono.
A jikinki. Duk ga yunwa ga abubuwa.
Ga yunwa ga abubuwa. Ai a wannan yanayin zan iya koma me ba ma illa iya kayansa ba, kuma kaya kamar yadda na faɗa da na ƙona wannan kaya, kayansa ne da yake fita kujiba kujibarsa da su.
Mm.
Ba masu kyan na ƙona masa ba.
To mutane suna kallo dai ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, kamar kona kaya zai zama almubazzaranci dai. A tunda dai ga cikin faɗi dalilin ki dai, tunda wannan ra'ayin ki ne kika faɗa, kuma masu sauraro su ma tambayar da suka yi suna ganin cewa abin bai dace ba ne. Duka sai dai mu ce Allah ya kyauta tunda an riga an aikata wannan lamari. Mu ɗora yar hajiya a labarin ki na mai gidanki na biyu, me ya faru, ya akai auren na biyu?
To shi dai aure na biyu kamar yadda zan ba da labarinsa, shi wannan akwai sarƙaƙiya, don ina ganin kamar shi din rabi wannan laifi na yafi yawa gaskiya.
Mm. Mm. To.
Laifi na fi yawa duba da wancan aure da aka mun ba na so, kin san kamar ita mace da bata son takura, kamar wata magana da kuka taɓa faɗa, idan ta rasa wannan mafitar sai ta iya nema kanta mafita.
Mm. Wato kina magana cewa idan mace ta shiga cikin tsanani kuma babu wanda za ta iya gaya damuwarta, za ta nemo kanta mafita ko mai kyau ko mara kyau.
Yawwa, tsanani yawwa, ko mara kyau. To ni dai ina ga
Kuma ni daɗi na da ke gaskiya a yar hajiya zan ce kina faɗa gaskiya, idan laifi kin yi naki ne kina amsa.
wannan gaskiya ne.
Na'am.
To dai shi wannan bawan Allah muka haɗu da shi lokacin mahaifina, ina gurin mahaifina dai kamar yadda na faɗa a baya a lokacin.
Mm.
Ina wancan zawarci. To haka yakan aike ni da daddare bakin titi in je in karɓo mai kankana. To ni kuma a karaktata idan dai na siyo wannan kankana bayan wacce na siya, to fa sai na ce ba ni ɗanɗane.
Mm. A halinki kenan.
Eh, sai na ce ya bani ya gutsuro min tawa daban tunda ni ai aike ce.
Mm. Eh, ki ji inda zaƙi, in ba zaƙi ki ajiye masa kankana.
Yawwa, yawwa, in ajiye mai kankanarsa.
Mm.
To
Tunda wala Allah shi baba ya fi son mai zaƙi.
shi ya fi son mai zaƙi, shi kuma sai ya ce lalle, ai gaskiya kika faɗa, sai ya ce lalle in ya gutsura sai ya ce lalle ina sana na siyo mai marar zaƙi.
Mm, na gane.
Dan har matar babana takan ce to za ta gutsuran mai ne, to ni kuma dai ni amfani da wannan abin dai ban sani, sai in ce lalle dai sai ya san min ɗin na ɗanɗana. To shi wannan bawan Allah ko da yaushe yana zuwa Gurin wannan mai kankana. Yana ganin irin yanayin dai abin da yake faruwa. To zato zunubi, haɗa baki suka yi, mai suka yi dai ban sani ba. Kwatsam sai aka ce ga kankana wadda na siya kenan, dan ya saba kullum ya kulla min adadin abin da nake siya, wannan ta 200 kenan. To in na zo in ɗauka, in ɗauki ta, to nan sai na ga tawon ta fi ta 200 yawa.
Ta ninka.
Ta ninka. Sai na ce ya na ga haka? Sai ya ce gashi nan baki ne. Ashe haɗa baki suka yi da shi wannan Bafulatanin Gombe. Suka haɗa baki ɗau wannan kankana, ba ma a gunsa daga baya da aka biddigi ba a gunsa ise wannan kankana ba, ba shi yayi biya shi kuɗi ya ce a bani wannan kankana.
A wato daga wani guri aka zo da ita.
Kwarai da gaske, tunda daga ƙarshe ai dole an zo an tafi da shi.
To ta gurin baban ce aka ƙara farashi ko kuma wadda kike ɗanɗanawa?
Wadda nake ɗanɗanawa.
Ita ce aka ƙara miki?
Eh.
Aka baki mai yawa?
Aka ban mai yawa.
To.
Aka ban mai yawa.
Kika tambaya kuma sai miki wancan bayani.
Eh, sai ce yana sana wadda yake ban ce yau ya ga damar ya bani haka.
To.
Ina ta ɗoki dan har da na biyo layin namu kasancewa shiru ne, akwai bishiyoyi haka a jere.
Kika ɗan fara
Na ɗan gatsa, eh, sai na ce ta fi ta baba zaki.
To.
Kuma ba dan dai Allah ya kawo da wani yanayin abu haka na tsautsayi ba, na ji yanayin kankanar haka kamar da ƙasa-ƙasa a ciki.
To.
Amma dai na ci gaba da sha tunda tana da zaki.
Kamar ta faɗi kenan.
Kamar ta faɗi.
Kin san irin wannan kayan na marmari Ƙasa dole zaka gane.
Na marmari. Dole zaka gane, zaka ji a harshen ka.
Da yan hanya. Ma'ana ƙasa kenan.
To kamar dai hakan dai. To na je dai na amfani da wannan kankana da garin nan haka, sai na ke jin irin yanayi na kamar ba a hankali na ba, irin dai tunda na ce a lokacin ba zan ƙara yin aure ba. To kawai sai in ji ina son ne aure.
To.
Sai in ji ina son ne aure, har na fara raya mai kankanan nan in je in ba shi ta yi.
Ki ce kina son mai kankana?
In ce ina son mai kankana tunda ni ba na saurara kowa.
Kina nufin ki ce mana an fara yi miki magana.
Na'am.
A lokacin an gane cewa ba kya kula mutane, ba kya son maganar aure.
Saboda wancan wahala da na sha ta farko.
Saboda wancan wahala kika sha ta farko. To kina tunanin cewa wato a gurin mai kankana, a wannan kankanar da aka baki a nan ne kike tunanin an yi wani abin da har kika rinka zabura zaki tafi gurin mai kankana kike nema auren ki.
Kwarai da gaske. Ba kuma wanda ya fahimta tsakanin matar baban na da shi mahaifina.
To muna Amma kin gutsurawa shi mahaifin naki a taki mai zakin?
A'a, ban bashi ba.
Ke kadai kika shanye?
Ni kaɗai na shanye, na ga na samu tun da kafin na shiga, tun da cikin da na shigo gidan ma zungureren ciki ne da kuma wani ƙarami a ciki.
Tun daga hanya kike murza To.
Na ɗan irin shiga akwai bishiyoyin wasu 'yan fasa dabar hakan nan, na dai sha na sha abina na shanye, sai guda biyu na shiga da ita. Irin wadda dai aka bani.
Wato irin wadda ta ragowar wadda aka baki. Saboda kan wani ya je ma ya ga irin taki ta yi yawa a ɗan rage mata farashi.
Haka magana ko a ce na iba ta baban nawa. Shikenan ana dai cikin wannan hali sai washe gari da safe kenan. Daidai gabar da yake zuwa in rana ta yi ya kawo kankana ya fara yankawa da sauransu. Sai na je na same shi, sai na ce wani, amma kankana jiya ta yi daɗi. Sai ya ce ai na san zaki zo. Sai na ce ai ku gani na zo. Ana haka shi kuma wannan bawan Allah yana gurin a zaune. Sai caye kwatsam fa, sai caye kin ga kina so na? Sai kwata ne me zai hana.
Wa kika ce kina so? Shi wancan ba fulata ne?
Shi. Wannan Fulatani.
Abokin mai kankana.
Abokin mai kankana. Shikenan sai mai kankana ya ce ya daga muna magana sai ka samu baki, ya nuna irin ba a yi wani abu shi da shi ba dai. Sai na ce eh, na amsa mai dai kawai a gurin, tunda ni ko ya san ɗabi'a ta lokacin ma ni gaskiya bana kowa magana. To abun mamaki dai.
Kina nufin ki gaya mana cewa wai daga wayewar gari zuwa wata wayewar gari daga nan kibiyar sansa ta fara aiki a cikin kankana?
Eh, ƙwarai da gaske. Tunda a daren dina ma kasa bacci sosai, kawai na ji ina son ne aure.
Subhanallah.
A wannan gabar.
Lalle wannan aiki ya aikata da yawa. Ina jin ki yar
Shikenan sai ina muka gama daidai magana da zami a nan. Na taho ina gudu gudu ina sauri sauri, tunda lamu da yan bishiyu sun ɗan karyo haka ƙasa, ina tsalle ma ina ɗan tsinkar su, ina nishaɗi.
Kina nishaɗi, kin yi saurayi ana tsinkan fure.
Kamar a India.
To ba da shi ake tsinke furen ba kenan, ke kaɗai kike tsinkar furen naki kina
Ni kaɗai nake tsinka. Shikenan sai na ƙaraso gida. Ina zuwa gida sai Alhaji ya ce me yake faruwa? Sai na ce mai baba aure nake so na yi. Sai ya ce, sai ya murmushi ma, tun da shi ba ko da yaushe ma yake dariya ba, sai ya murmushi. Ice yau kuma ke da kika ce aure ya fita daga ranki ba yanzu ba. Sai na ce to ni dai har ma na samu wani a bakin titi wajen mai sai da kankana. Sai ya ji abin da gaske, sai ya tashi zaune, sai ya ce to ba za a yi auren nan ba.
To.
Direct sai ya ce ba za a aure ba, in ji Alhaji. Sai na ce ni kwa za a yi.
Ya ce ba za a yi ba, na ce za a yi.
Kuka yi ja in ja.
Ya har so uku, ba za a yi ba, na ce za a yi. Sai ce to ba da yawuna ba. Sai na fita wata mummuna Asabar. Ina fita.
Ita Asabar ɗin wato mummuna ce
Ita mummuna Asabar ce.
A tarihi.
A tarihi na.
Kya iya riƙe lokacin date ɗin ko wani abu?
Kwarai da gaske zan iya riƙe wannan date, saboda ina ga wajen 5 ne ga watan 11.
Shekara ta nawa?
2010.
To.
A daidai wannan lokaci, ba zan manta da wannan lokacin ba. Tam sai tunda har na manta da kwanan watan, sai da na tambaya ranar da na fara shiga wannan sabuwar hukumar, tunda ban rage ta sa'abba ba.
Yawwa, sai kika tambaya dan ki Lissafawa.
Kwarai da gaske. Yana fito sai na ga bakan mota an fito da ita bakin titi. Irin ban san sunanta ba, haka yanayin ta shigen yanayin jikin jeep ne da ita.
Mota dai mai ƙoshi da ke
Eh, babba, eh, da bakin gilas ɗinta haka.
Na'am.
Shikenan sai na ga an buɗe gilas. Allah, gaba na ya faɗi ma.
Subhanallah.
Sai kwatsam sai na ga wannan bakan mota ta fito daga kan layin. Sai aka buɗe wannan gilas ɗin. Sai na ga wannan bawan Allah, sai na ce, sai ya ce ke ce? Sai na ce eh, kai ma kai ne?
To.
Sai na ce a nan garin kake? Sai ce yi a'a, shi mutumin Gombe ne, Fulanin Gombe ne. Haka dai da wasa dariya sai ya caye da ni, ai sai ya dawo ya ce min ko za mu tafi? Sai na ce mai eh, za mu tafi.
Na'am.
Sai na shiga wannan mota.
To.
Sai muka ɗau hanya muka tafi. To ni dai ban ƙara gani na a wani ko ina ba sai a wani gari.
To.
Na gani daga wannan guri.
To ke yanzu haka yanzu ke haka kaddara ta ke daga ɗauko ki ɗaura aure a rana a tafi wani aran ɗaki, sai kuma irin wannan.
Muka je Sai kuma wannan. Muka je, muna zuwa sai na tadda haka manyan mutane ne da malum malin, nan biyu gefe, nan biyu gefe.
To.
Nan kuma ga wata haka doguwa kamar su dai ɗaya da shi ɗin. Haka tana zaune a gefe, ya fara da ita. To sai wa'annan suka ce ke fa kin zo gidan nan kenan. Sai na ce ban fahimci na zo gidan nan ba, me ya kawo ni nan gidan nan? Ai ba gidanmu ba ne.
Kin baro gidan Alhaji.
Eh, na baro gidan Alhaji. Sai har nake cewa, ba zan manta, nake cewa da su yanzu fa Alhaji yake cewa da ni ba za a yi auren nan ba, ina sai an yi auren nan nake faɗa dai. Ni ina ganin kamar a lokacin da hankali na ya dan dawo jikina. Sai shi kwatsam sai gashi sai ya bullo ta bayana ya ce to a nan da kika gani da waliyai na ne da waliyanki ne.
A nan ɗin?
A nan ɗin. Sai na ce to ai ni ban san su ba, ban taɓa ganin su ba.
Kai.
Sai ya ce to ai dai haka za a yi, wannan su ne waliyanki, wannan waliyai na.
Ah?
An kun karɓi aure, kun ba da aure ko kun karɓi aure? Suka ce Eh.
Aka yi ɗaurin aure a nan. A cikin mutane biyu.
A su nan biyu, nan biyu.
To da naki waliyan da nasu.
Nasu biyu. Eh, nashi biyu.
Kuma duk daga gurinsa suka taho.
Daga gurinsa a cikin gidansu. Shikenan sai na ce ni dai wannan aure ni ba zan yarda da shi ba. Na ce saboda iyayena ba su sani ba. Sai ce to ko iyayenki sun sani ko ba su sani ba, nan gidan da kin zo. Suka ce da ni, ya ce da ni.
Amma a tafiya duk biki san wani gari ba ne?
Ban sani ba, saboda ni ko hanya ɗaya ban gani ba ma.
Ah?
Daga ƙofar gidanmu sai wannan ƙofar gidan haka da za a fita da ni a lokacin ma ban san ina ne hanyar fita ba.
Kai.
A wannan lokaci.
Wannan tarka-tarka taki yar hajiya tana da yawa.
To sai aka ce ɗan ya ce yawa to ga sadaki. Ga sadaki, mun ba da sadaki. Ni dai sai na ji dai na kasa magana, tsoro sai kama na har zazzaɓi ya rufe na a lokacin. Sai aka miƙo sadaki. Wani yana cewa ki karɓa, sai ne shiru dai ban ɗauka ba. Sai suka hau addu'o'i da menene da sauransu, suka shafa fatiha, sai can kuma wasu suka daɗa shigowa.
To na irin aure ne haka?
Da faranti da goro da me sauransu dai haka aka haurar rabawa a gurin. Duk ina zaune a wannan guri. Gashi na rage miki magana, daman san da ya ɗauke ni aike na aka yi da dan manja na da kayan wannan din suna dai hannuna a bakan leda. To sai aka ce suka yi wannan rabe-rabe a junansu, suna dai ta yara yaran su na Fulatanci, suna ta yarawa. Don ita wannan da nake gaya miki ta kusa da ni din a zaune, inna wura kinau da suke kama. Sai take ta irin shafa jikina, take kwanto ni in kwantar da hankali na, nan gidanmu ne. Wani abin al'ajabi, sai ta zaro wani hoto.
To.
Tana nuna min hoton, sai na gani ce.
Ke ce?
Kwarai, a jikin hoton.
Eh.
Sai na tuna sanda wannan mai kankana na ce mai zan je in ɗau hoto ne.
Eh.
Daidai gaɓar sallah ce, sai ce zai raka ni. To ina ganin ni dai na karɓi wannan hoto, ko zuwa yi aka wankar mai.
Ya kai musu.
Eh, ko aka fita mai, ni dai ban san yanda suka yi ba. To duk irin shi wannan hoton sai ta zaro, kin gani ai mun san ki tuntuni, gashi gashi da sauransu. Sai.
Daidai shiga ɗimuwa haka raina sai na hau kuka.
Ni ɗimuwa na san ma masu sauraro sun gigice da ni ban ko a littafi ni wannan labarin ba mu taɓa kicibas da shi ba.
To ana dai cikin wannan yanayi aka shigar da ni wannan katafaren babban falo da ɗakuna guda biyu a nan da kicin daga can wannan hannun.
Ɗakin amarya.
Ɗakin amarya, komai da komai da akwai a cikin wannan ɗakin, haka wannan kicin ɗin.
Asma'u Sadiq Baby Nice, Kaddara ko Ganganci.